Laraba. Dama kina nan ne a tsaye? To ba nuri zan je.
Ba inda za ka.
Ba inda za ni fa kika ce.
Eh.
Zan fa fito ni ma ne fa.
Ka nemo me? Watan ka nawa kana fita, haka kake zuwa haka kake dawowa, ba abin da kake samowa, ba abin da kake ba da a cikin gidan nan, haka ake zaune. Saboda haka kawai ka wuce ka koma.
Amma kar ki manta fa. Ko da yanzu ba ni da aiki a hannu. Ina fita ne in yi nema. Kuma in ba a samu yau ba gobe za a samu. Mai nema ina.
Dakata. Ba wani surutu da zaka min, kawai na ce wuce ka koma. Wanki? Waye ya sa ka min wanki? Ni ban ce ka min wanki ba.
Kin hana ni fita. To kuma yanzu taimakon aikin gidan shi ma ba za ki bari a yi ba? Wai Laraba, me matsalan ki don Allah?
Kai ka damu da matsala na ne? Ai matsala na bai dame ka ba.
Ban damu da matsalan ki ba. Yanzu da muke da kuɗi, wa'innan abubuwan duk ba da kuɗi nake yi ana yin shi ba. To yanzu tun daban da kuɗi sai in sa ƙarfi na in yi ko?
Ba na buƙata.
Amma ba komai, mu je.
Wai kai menene matsalar ka ne? Me ke damun ka ne? Da Allah ba ni.
Ni matsala na shine duk inda zan yi in taimaka maki in ga mun zauna lafiya.
To na ce ba na so, ko ana dole ne a rayuwa?
Ana dole ne a rayuwa? To Allah shi baki haƙuri.
Salamu alaikum. Laraba, na ɗan leƙa kicin ne. Sai na ga babu komai a kicin ɗin.
Kai yanzu baka ji kunya ba kake tambayan wani abu a cikin gidan nan? Ikon Allah.
Yi haƙuri.
Ha'a.
Yi haƙuri ki mai da wuƙa. Zan fita sai na dawo.
Kar ka ji ƙarfin hali. Wai tsungulin matacce. Taɓijan. Ina kake ne? Ba fa inda za ka je. Ba fa inda za ka je na ce. Ina yake ne? Au ka tafi ko? To za ka zo ka same ni. Za ka zo ka same ni, ina nan a cikin gidan, zan jira ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Laraba. Assalamu alaikum Laraba. Ina zuwa. Laraba, kin ga biredin nan? Ki yanki iya abin da za ki iya ci. Dama na ce maki wata rana in an fita ba a samu ba. To wata rana za a samu.
Ni akuya ne?
Akuya. Akuya Laraba, kin taɓa ganin yanzu inda akuya ta ci biredi?
To in dai ba akuya ba in sha tsawon yunwa tsawon kwana 2 sannan ka kawo min wani biredi?
Wai ke dan Allah dan Annabi me ke damun ki nake kuwa? Me ke damun ki? Yanda fa kike fama da yin wannan ni ma haka nake fama da shi. Amma in ba na samo na kawo na ga kin ci ba, ni ma ba ci zan yi ba. Don girman Allah ki haƙuri ki karɓa. Shikenan. Ba za a biyo biyu ba. Wallahi in dai baki ci ba to wallahi ni zan ci. Kun ba za a yi ba.
Ina jinki. Menene yake damun ki? Ba shiru zaki min ba. Ranan wanka ba a ɓoyen cibi. Ki gaya min duk abin da ke damun ki.
To kawo ni matsala na ai a bayyane take. Nan ba yanda ban yi da shi ba akan mu je asibiti a duba abin da ke faruwa yaƙi.
A yanzu saboda Allah da Annabi nan wurin zaki kwana? Ke yanzu ba za ki ji, wallahi ta ji tsoron Allah. Ta ji tsoron Allah. An zo ne a fa magana ba a
Duk dai ba wannan ba, yi min shiru. Ba wannan ya kawo ni ba. Ba na zo ku dinga min cece ku ce ba ne. Na zo ne in ji menene dalilin wannan hayaniya da rigingimu kuma a kawo ƙarshen shi. Wannan abu wani abu ne wanda yake kai ba yaro ba ne. Dukkan ku nan ba wani yaro a cikin ku.
To ni fa yanzu ka tambaye ta ta ji tsoron Allah ta gaya maka. Ba irin jarin da ban bata ba wallahi ta cinye shi.
Jarin me? Ni kaɗai na cinye jarin? Jari zai zauna ba abinci ne? Da yunwa?
Yi min shiru. Ana nuna maka gabas kana yamma. Wane ke magana wani jari? Kai ka san yadda mace ko take da zuri'a da 'ya'ya? Ai sawun giwa ya danna na raƙumi. Ita tana buƙatan Allah aƙalla ta ga ko ɗan yaya dai ta samu haihuwar nan. Duk da dai Allah yake bayarwa. Kuma ko ba hanyar asibiti ba, duk hanyar da za a bi ma ai kai namiji ne.
To ko fa da ta ce a je asibitin nan fa, ba fa na ce ba zan je ba ne, kuma ita ba ta fi ni san wannan haihuwa ba ne. Ni na ma fi ta so, amma maganan kwara ɗaya ce mata na yi babu iko ta bari a samu sarari.
Ai dama kullum abin da kake faɗa kenan. Duk sanda aka tashi magana maganan ka kenan.
To yanzu wai za ku tsaya ku sauraron ko za ku dinga cece ku ce ne in tashin tafi? Shikenan, yanzu na fahimci duk inda aka sa gaba. Me yasa akan wannan za ku tsaya ku dinga ɓata maka kanku lokaci? Kai ka samu jarabawa, Allah ya jarabce ka da akwai babu yanzu. To ka sani kamar yadda Allah ya baka nan gaba ma zai iya baka fiye da wannan.
Wallahi duk matsalan da ake samu a cikin gidan nan ita ke haifarwa.
Eh ai dama bakinka ya buɗe abin da zaka ce kenan. Dama haka zaka faɗi.
To wai za ku sauraron ku ji maganar da zan gaya muku ko ba za ku saurare ni ba? Ba fa na zo ku dinga hayaniya ba ne. Ha? Duk wani matsala ta kau. Magana ne dai na kuɗi ko? Duk abin da za a kashe zuwa wurin gwajin nan zan bayar. Saboda haka ban san in ƙara jin wani ƙorafi ya taso. Kana babba, alal aƙalla ko ba ku wuce shekara 10 ba, kun kwarar 10. Amma kullum ku kenan ƙananan yara ma ba a jin su sai ku. To daga yau ban san in ƙara jin komai, ku zauna lafiya. Ke kuma ki sani zaman aure ibada ne. Ba dan ga wani matsala sai ki dinga haifar da wasu abubuwa wanda za a rasa gabas a rasa yamma ba. Sai ki zo ki bayani, kada in ƙara ji.
Allah ya yarda.
Na ja kunnen ki, kada in ƙara jin wani abu. Kin ji abin da na gaya miki? Kar in sake jin wani magana ya taso. Kai kuma ka samar da lokaci sai ka zo ka same ni.